Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Bashir. Can saman bene Shira ta yi musu iso, wanda can ne ɗakin ta. "Ina mamarku take?" Maryam ta tambaya. Shira, wacce ke cire kaya ta ɗaura tawul, ta ce, "Tana wajen aiki mana, ma'aikaciyar bank ce." Duk suka buɗe baki. Ta ce, "Yes, shi kuwa Daddy ɗan kasuwa ne, sannan kuma yana aikin jarida. Kin ji daɗin ki Shira, mu ubanninmu 'yan kasuwa ne, amma kuɗin nasu iya su suke cin su. Yanzu a haka wa zai ce mu 'ya'yan masu kuɗi ne?" Dariya kawai ta yi kafin ta ce, "Zan shiga wanka, ko mu shiga tare?" Suka kalli juna kafin su miƙe su ma su yi fatali da kayan su. Wanka suke amma baka jin komai sai ihun su da dariya. Can suka fito, dukkan gado suka baje, yayin da Shira ta fara aikin tattaɓe su, tana ita burinta ya zama na ita ce za ta ɗauki role ɗin namijin. Bayan sun gama shiƙar su suka yi wanka, Shira ta sallame su. Kwanciya ta yi tana jin wani nishaɗi, yau dai ta kasance da mace kamar yadda take buri. YouTube ta shiga ta kamo channel ɗinsu na 'yan lesbian, an kuwa ɗora sabbin bidiyo, tana kallo a haka har bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Bashir kuwa, sosai wata irin shaƙuwa ta shiga tsakaninsu. Badiya kullum cikin lissafin kwanakin aurensu take, musamman yanzu da Bashir bai da aikin yi sai yi mata hirar sex wanda ba su san ciwon kansu ba. Sai shagwaba take zuba masa, shi kuwa ya riƙe wayar gam yayin da hannunsa yake aikin da ya saba. Ji yake tamkar ya janyo Badiya ta wayar. "Ranar farkon mu sai kin yi kukan daɗi, don sosai zan jiyar da ki daɗi na fitar hankali. Yayana aka ce daren farko da zafi. Wa ya gaya miki? Ai basilin ake sawa yanzu, kuma duniyar da ta waye har gel ɗin mata ake sayarwa." Ta turo baki ta ce, "A'a, ban so." Wani irin zirr ya ji, ya gyara kwanciya gami da rage murya ya yi mata wata tambaya. Kunya tambayar ta ji, sai kawai ta ce "Uhum." Shi kuwa har wani abu yake ji yana masa yawo, ya ce, "Please baby ta, gaya min gaskiya." Cikin kunya ta ce, "Dan Allah ka bar zancen nan, babu kyau." Kit ta kashe kiran. Bashir kuwa tamkar ya mutu haka ya ji. "Ya Bashir, ka bari kar wani ya shigo," Badiya ta faɗa tana ƙoƙarin janye hannun Bashir da ke ƙoƙarin son shiga ƙarƙashin hijab ɗinta. Murya na ɗan rawa ya ce, "Baby ta, babu wanda zai shigo, kuma kin ga akwai duhu sosai, babu wanda zai gani." Badiya ta ce, "Ka manta shi wanda ya haramta hakan yana kallon mu duk da tsananin duhun da ke?" Bashir ya ce, "Da Allah ba wa'azi na ce ki min ba, ba jikinki kawai zan taɓa ba, wani abu na ce zan yi? Allah kuma ya ce kar da ku kusanci zina." Ta faɗa muryar tana rawa kamar za ta yi kuka, tana ƙara riƙe hannunsa don har ga Allah ta tsani ɗabi'ar nan da Bashir ya tsiro. Duk yadda Badiya ta yi ta kawo wa Bashir aya da hadisi, sam bai ji ba, har sai da ya cimma nasarar taɓa jikinta. Kuskuren ta ɗaya da bata fizge ba ko kuma ta gudu ta bashi. Haka ta tsaya kamar wata matarsa ya sarrafa jikinta, sam bai ma da niyyar tsayawa. Ita kuwa baiwar Allah sai zarar ido take, duk yawon tashar da ta yi bata taɓa shiga wannan yanayi ba. Ya sake ta ya koma ya zauna yana mayar da numfashi, sai yanzu ya ji kunyar abin da yi, bai san ko me yasa bai iya controlling kansa ba. "Wai saura kwana nawa bikinmu? Lissafi ya ɓace min," ya tambaye ta. Badiya ta samu wuri ta zauna tana mai bashi amsa da wata 1 da kwana 7. Bashir ya shafi gefen wuyansa ya ce, "Ina gafa a dole a jawo ranar bikin nan, don wallahi ba zan iya haƙura ba." Badiya ta waro ido ta ce, "Ka rufa min asiri, har yanzu ba a ida kayan ɗaki na ba, sai a kawo daga baya, in dai an ɗaura ko a tabarma ne za mu kwanta. Yaya na, wai saurin duk na me? Ka yi haƙurin shekaru sai na 'yan kwanaki ne ba za ka iya ba?" Duk da yana cikin duhu bai hana Bashir hararta ba kafin ya ce, "Ba ki ga irin halin da nake ciki ba ne yanzu haka? Ji nake kamar," sai kuma ya ƙyale saboda nauyin kalmar ta. Ta ja dogon numfashi ta ce, "Allah to ya baka lafiya." A hasale ya ce, "Au, mara lafiya ne ni? Oke, yayi, na gode." Kawai ya tashi ya fita, darar gidansu ya nufa. Ita kuwa Badiya sai ƙoƙarin kiransa take amma yana kashe kiran. Da sallama ya shiga gidan, Inna ta amsa daga can ɗakin ta. Abinci ya zuba ya ci kafin ya yi wanka ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karatu. A sannu ya fara jin zuciyarsa na masa sauƙi. Sanye take cikin riga da wando iya cinya, kunnen ta ɗauke da abin jin sauti, sai gyaɗa kai take tana mai watsa tantabaru abinci. Iskan da ya fara kaɗawa ne ya sa baƙar sumar kanta ta fara yin sama. Mami da ke bayanta ta ƙaraso tana mai cewa, "Shira, ya kamata ki shiga ciki, kin ga hadari ya taso, kin san kuma fatar ki bata son ruwan sama."
Yanzu ciwon ki zai tashi. Shira ta juyo da murmushi ɗauke da fuskar ta ce, "Mami, hadarin sai yamma yake komawa, ina ga ba zai ruwa ba. Bari na gama baiwa babies ɗina abinci, kin ga sai ci suke, yunwa suke ji." Mami ta dubi tattabaran wanda suke duk farare da su tas kafin ta ce, "Shira, ina so ki fidda son wannan halittun a ranki. Kin ga da zarar kin yi aure, kulawarki ga mijinki da 'ya'yanki kawai ta ishe ki." Ta tura baki ta ce, "A'a mami, ni ba zan yi aure ba kuma ban san yara, na tsane su." Cikin rarrashi mami ta ce, "Shira, ki mai da wannan sakar ɗabi'ar taki. Aure shine burin kowace 'ya mace. Dube ki, kin girma tubarkalla, shekarunki kuma tafiya suke." Ta bubbuga kafafu ta ce, "Mami, duka duka 23 years nake fa, shine wasu shekaru, ko kin gaji da ni ne?" Mami ta girgiza kai ta koma ciki. Shira kuwa wasa ta shiga yi da tattabarinta, sai ta ɗauki guda ta cilla sama su tashi suna shawagi cikin ƙaton gida tamkar mahaukaciya. Haka ta rinka bin su da gudu. Bata farga ba aka fara ruwan sama masu ƙarfi, ko kafin ta kai ga ƙofar shiga ɗaki har ruwan ya jiƙa ta. Hankali tashi mami ke cire mata jiƙaƙƙun kayan jikinta kafin ta samu bargo mai laushi ta rufe ta, haɗi da kunna na'urar zafafa ɗaki. Ɗakin ya ɗau ɗumi. Shira sai jan numfashi take. Mami ta fito falo saboda wayarta da ke ta ringing. "Ina Shira take? In jin dai tana nan gida bata fita ba. Dadinta ne a waya." Mami ta haɗiye yawu ta ce, "Eh, ga ta can a ɗaki na, bacci take." Tana jin lokacin da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya kashe kira. Kicin mami ta shiga ta umarci Jumma mai aiki da ta haɗa mata Lipton a saka lemon tsami da citta sosai. Babu jimawa kuwa ta haɗa. Da ƙyar Shira ta tashi zaune. Bargon ya sauka ƙasa, manyan breast ɗinta farare tas suka bayyana bulbul da su tamkar a taɓa su fashe, har wani sheƙi suke. Jumma dattijuwar kirki ta gyara mata bargon kafin ta jinginar da Shira tana ba ta Lipton ɗin. A hankali take sha idon ta a lumshe har ta shanye. Wani irin gumi ne ya fara tsatsafo mata a goshi kafin ta yi gyatsa ta buɗe idonta. Jumma ta ce, "Alhamdulillah Bushra, Allah baki lafiya ya kawo miki sauƙin wannan ciwo," ta amsa ta hanyar jinjina kai. Mami wacce ta dawo daga ɗauko kayan Shira ta saki murmushin jin daɗi domin a duniya babu abin da take so sama da ta ga ana ƙaunar Shira. Wata doguwar riga ce mai gashin damisa mami ta saka mata kafin ta haɗe mata gashin kanta da shushu. Tsaf ta fito yar bebi mai kyau. "Mami, kira min daddy," Shira ta faɗa can ƙasan maƙoshi. Mami ta ce, "Ki yi haƙuri, yanzu zai dawo, yana meeting ne akan labarin da ya cika gari, yana son su wallafa jarida." "Wani labari?" Shira ta tambaya. "Na homosexual mana, dan taɓarɓarewar zamani wai mace ta auri yar uwarta mace, haka su ma mazan." Shira ta yi shiru kafin ta ce, "To me matsalar? Kowa ya bi ra'ayinsa mana." Kallon da mamin ke binta da shi ne yana ta ƙarasawa, dole ta yi shiru. Jumma kuwa fita ta yi waje, nan mami ta shiga yi mata faɗa. Wuraren 9 daddy ya dawo daga aiki a gajiye. Shira na ganinsa ta ruga ta faɗa jikinsa tana cewa ta yi kewarsa. "Ya na ganki duk wata iri, duk babu kuzari?" Daddy ya tambaya yana mai tallaɓo habarta. Ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ruwa ya ɗan jiƙa ni amma ba sosai ba, ya aikin?" Bai amsa mata ba, yayi gaba yana cewa, "Maza ki wuce ɗakin ki, ki tabbatar kin yi sallar magariba da isha kafin ki kwanta." Shira ta turo baki, a wajen iyayenta yar gata ce, amma da zarar magariba ta gabato shikenan ita da fitowa ƙasa sai kuma washe gari da safe. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala, ba wani addini ne da ita ba amma tana yin salloli biyar, duk da mafi akasari surorin Alƙur'ani ƙwarara ne ta iya. Tana gamawa ta jawo system ta kunna bidiyo waɗanda ta saba kallo, sannu take kallon yadda matan ke tsotsar junansu gami da biya wa kansu buƙata. A nan take hankalinta ya fara tashi sosai, amma ba tunanin ta sarrafa kanta sam bai zo mata ba da take buri ta samu mace su kasance da junansu kamar yadda take yi wa su Farida, musamman Maryam wacce ita tuntuni tana hulɗa da maza. Shira ta kai wani matakin da ba za a iya kontrolin kanta ba, ta dai cire kayan jikinta duka sai kuka take. A can ɗaki kuwa sai daddy ya ƙurawa 'yar ƙaramar system ɗinsa ido yana kallon Shira wacce ƙirjinta duk a bayyane. Aka yi knocking ya ba da izini. Jumma ce ta shigo hannunta riƙe da tire, yana ganin ta ya taso ta aje tire ɗin kafin su rungume juna. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fita hayyacinsu kafin su isa ga bed. Bayan haramtacciyar alaƙar tasu ta kasancewa da juna ba a matsayin ma'aurata ba, daddy ta baya yake neman Juma. Sam babu tsoron Allah a zuciyarsu, a fili dai kam suna yin fuskar mutanen kirki amma a bayan fage sheɗan ne abokin su na hannun dama. Can gidan Lawan a tsanake Nabila ke haɗawa mijinta daddaɗan girki, gidan sai ƙamshi ke fita ta ko ina. Shinkafa da miyar albasa ce ta yi ta da naman rago, ta wanke fruit sannan ta saka blender ta markaɗe su, da su ne ta haɗa juice mai Shegen daɗi, sannan ta juye ta saka a firinji. Wanka ta je ta yi, riga da zani da atamfa ta saka bayan ta taɓa ado. Sallar magariba da ake ta faman kira ta sauke bisanin ta fito falo. Bata jima da zama ba Lawan ya shigo. "Sannu da zuwa angona," ta faɗa tana sakar masa murmushi. Lawan ya kafe Nabila da ido yana jin mahaukacin santa na bijiro masa. "Yauwa amaryata, fatan kin wuni lafiya?" Yayi tambayar tare da ɗan jan kumatunta da suka sha hoda suka ƙara kyau. A ɗan shagwaɓe ta ce, "Alhamdulillah, bari na haɗa ma ruwan wanka." Nabila ta fita, shi kuma ya bi ta da kallo yana jin kamar ya jawo ta ya rungume ta. Ƙuryar ɗaki ya wuce, ledar maganinsa na ƙarfin maza da kuma na sa filin ya ajiye kafin ya rage kaya. Nabila ta shigo ta shaida masa ta kai masa ruwan wanka. Haka ya fita yana haɗiyar yawu ya je ya yi wanka, ita kuma tuni ta fitar masa da kayan da zai saka. Lawan na shiryawa ya fara tsokanar Nabila haɗi da yi mata wasanni na ma'aurata. Ita dai a tsorace take da shi. Haka suka ci abinci, aka kira sallar isha kuwa ya fita zuwa masjid. Ita kuma ta yi tata a nan gida. Kayan jikinta ta canza zuwa na bacci, miski mai kyau ta yi amfani da shi. Tana shirin fitowa falo Lawan ya shigo. Wannan karan kasa haƙuri ya yi, dole ya kai mata farmaki wanda ya kai shi ga cimma burin ya samu ya raya suna da ita. Cikin kuka Nabila ke ture shi ta ce, "Na gaji, please ka bar ni haka." Sai kuma ta yi saurin sauka daga bed ta koma gefe suna yar kallon kallo. "Wallahi kin cika sangarta Nabila, yanzu mi kika yi da zaki ce wani kin gaji sabida Allah?" Lawan ya tambayi matarsa wacce ta rakuɓe can wajen durowa tana zarar ido. Lawan ya sauko daga gadon ya nufo ta, ita kuwa ta fashe da kuka tana yarfa hannu. A gabanta ya tsaya yana kallon yadda take kuka da gasken gaske, kai ka ce mutuwar uwa ko ta uba aka aiko mata. "Yi haƙuri annabi baby na, zo mana a hankali zan bi ki," ya faɗa yana mai kamo hannunta. Ta miƙe ta maƙe kafaɗa kafin cikin shishshekar kuka ta ce, "Ai kullum haka kake faɗa." Ya goge hawayenta da bayan hannunsa ya ce, "Yau dai kan ba zan yi mai zafin ba, sannan a hankali zan yi har ke ma ki ji daɗi." Ta turo baki gaba ta ce, "Babu wani daɗi sai azaba." A haka dai ya lallaɓa ta har suka koma kan gado. Duk juriyar duniya ta taro ta jure, ta ji zafi amma ba sosai ba. Hakan ya sa kukan nata bai wani tasirin hana Lawan angon cewa da kyau ba. Jikinsa ya cire daga nata ya koma gefe yana mayar da numfashi. Nabila ta cika ta yi fam ganin daga biyan buƙatarsa ya yi biris da ita a maimakon tarairaya. An ɗauki kamar minti 10 haka kafin Lawan ya jawo ta jikinsa. Bata ce da shi komai ba a zahiri, amma a zuci ta furta, "Ta baya da wasa kenan, wai ihu bayan hari, sai yanzu da na fara jin alamun bacci zaka wani." Zancen zuci ne ya tsaya sakamakon Lawan da ke ƙoƙarin ƙara jan ra'ayinta. Da sauri ta juyo suna fesin juna tana mai ƙanƙance ido ta ce, "Menene haka? Ban gane ba." Shi ma ya tambaye ta. Ita kuma ta ja tsaki tare da tashi ta bar masa shimfiɗa. Ransa ya soso, ji yake kamar ya je ya yi mata shegen duka, amma ya share. Kofi ya samu ya cika shi da madara tare da jefa wata ƙwaya a ciki, sannan ya je ya kwanta. Nabila kuwa tana can zaune a falo tana kukan takaici. Ji take da ma bata yi auren ba, dan sam bata ji daɗin sa ba. Can kuwa ta tashi ta dawo, ganin Lawan na bacci ya saka ta ɗauki kofin madarar ta shanye, dan har ga Allah yunwa take ji. Sai dai da a ce ta san abin da aka zuba da tabbas ba za ta sha ba. Da sauri ya ware idonsa, murya a ɗan da shi ya ce, "Hubbi, baki bacci ba?" Ta girgiza masa kai tana mai motsa baki, amma ta kasa magana. Yayi murmushin gefen baki ya juya mata baya. Duk yadda ta so ta jure ta kasa, har sai da ta faɗa masa abin da ke ranta. "Hubbi, mu kwanta zuwa asuba, na gaji sosai." Ta girgiza masa kai gami da miƙa kafaɗa, sannan ta turo baki ta furta, "Ni yanzu nake so." Murna Faransa suka raya wannan daren kamar ba gobe. Sannan kuma ya ɗauki alƙawarin cewa kullum haka zai dinga saka mata magani don cimma burinsa. Wata irin kunya ce ta rufe Nabila ganin irin kallon da yake binta da shi. Ta ƙi janye jikinta daga nasa. Lawan da yake a matuƙar gajiye tuni ya yi bacci bawan Allah. Kiran sallar asuba ya tashe shi, da ƙyar ya cire Nabila ya je ya yi wanka ya tafi masallaci. Lokacin da ya dawo tuni Nabila ta gama sallah, ita ma tana haɗa musu madara mai ɗan ɗumi. "Sabon salo, in ji 'yan duniya. Yau kuma madara za mu sha tun da sanyin safiya?" Lawan ya tambaya. Nabila ta saki murmushi ta ce, "Eh mana, ka taɓa ganin an yi aiki da yunwa?" Sake da baki Lawan ya kuma tambaya, "Wani irin aiki?" Ta ɗan ɓata rai ta ce, "Ka manta jiya ka yi min alƙawari zuwa asuba za mu yi?" Maimakon Farin ciki kawai sai Lawan ya ɓata rai ya ce, "Haba Nabila, kamar dai wasu tattabaru sai mu ta yin abu ɗaya. Yau kasuwa da wuri zan tafi, ki bar ni na ɗan huta mana." Bai gama rufe bakinsa ba Nabila ta saka masa kuka, ai dole ya shiririce na. A ɓangaren Bashir kuwa zaune yake yana hutawa kamar kullum in sun sauke lodin dankali. A haka ya tashi ya sayo ruwan sanyi ya wanke jikinsa ya karɓi kuɗi wajen Alhaji kafin ya wuce shagon Lawan. Bisa dogon benci ya tarar da shi yana bacci, kafarsa ya shiga girgizawa. Lawan ya tashi a gaji ya yi miƙa. Bashir ya taɓe baki ya ce, "Kai me kai kuma kake bacci a kasuwa?" Lawan ya ɗan ja tsaki ya ce, "Ba dole na yi bacci ba, jarababbiyar ƙanwata ta tusa ni a gaba, ashe ko a cikin mata akwai harija." Bashir ya sheƙe da dariya ce, "Au, ka ce ta hau hanya kenan, ai wallahi abokina kayi dace, irin matar nan nake so, jarababba ajin ƙarshe. Saboda baka san yadda ake shan wuya din ba ne shi yasa kake faɗa. Yanzu fa in taƙaice ma sai da na sha lemon kwalba uku sannan na ji garas." Da ƙyar Nabila ta bari na fito, banda dariya babu abin da Bashir yake kafin daga bisani ya ce, "Insha Allah zuwa maraice zan dawo ka bani shawarwari, ka san an matso da bikin aure na wannan Asabar din ne." Lawan ya ce, "Kai haba, kana nufin nan da kwana 5?" "Insha Allah, har na matsu wallahi." Lawan ya yi masa dundu ya ce, "Sarkin jaraba, ina tausayin Badiya baiwar Allah." Bashir ya ja baki ya ce, "Wannan ai ta fi ni ma." A haka dai suka rabu. Bashir na zuwa gida ya tarar da dangin inna suna ta bakace masara yayin da wasu suke gyara kayan yaji. Shi har mamaki ma yake tun yanzu har an fara shirye-shirye. Ɗaki ya wuce bayan duk sun gaisa, yar ƙaramar wayarsa ƙiran Nokia ya fiddo ya kira Badiya, sai dai wayar a kashe take. Wani irin daɗi yake ji mara misali a duk lokacin da ya tuna an kusa auren shi. Yana son yin baƙar ɗabi'ar nan amma yana tsoron kar sai yana tsaka da yi inna ko danginta wani ya buƙaci ganin shi. Ya ja tsaki kafin ya ce, "Bari na samo ma kaina mafita." Waje ya fita yana dafe kai. "Inna, baki da ko paracetamol ne? Kaina ke bala'in ciwo wallahi, ga kuma gajiya." Cewar Bashir cikin yanayin rashin jin daɗi. Inna ta fara yi masa sannu kafin ta ɗauko masa maganin. Ya ɓalli biyu ya sha a nan gabanta har zai fita waje, sai kuma ya ce, "Bari na kwanta na ɗan huta, wallahi yau sosai muka yi aiki." Duk sannu ake ta yi masa. Yana komawa ɗaki ya sauke ajiyar zuciya kan gado ya haye ya kwanta yana mai ba ƙofar shigowa baya. Matashin kai ya rungume yana imajin kamar Badiya ce a haka har yayi ya samu barci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya da ya ce ɗayan ku ba zai taɓa aikata zina ba face sai rigar imaninsa ta bar jikinsa. Dadi san babu ɗigon tsoron Allah a zuciyarsa, haka yayi ta alfasharsa da 'yar aikinsa, ita ma ta biye masa akan wani dalili nata na daban. Da sauri Dadi ya ture Juma ya shiga toilet, cikin bahon wanka ya shiga yana mai rumtsa idonsa. A can ɓangaren Juma kuwa system ɗin da Dadi ya rufe ta buɗe, nan ta ci karo da Shira, alamu sun nuna da CC kyamara ce ya saka a ɗakin. Bata ga fitowarsa ba sai jin muryarsa ta yi ta miƙe. "Me kike nema a ciki?" A ɗan tsorace ta rufe ba tare da ta ce komai ba, ta mayar da kayanta har ta kai bakin ƙofa ta tsinkayo muryarsa, "Duk abin da kika gani ki bar shi iyana, kar ki taɓa gigin shiga hurumin da ba naki ba." Jumma ta juyo ta kalle ta haɗiye wasu yawu kafin ta ce, "Me na saka yar cikinka cikin wannan mummuna aƙidar?" Cikin idonta ya kalla, da sauri ta fice har tana tuntuɓe. A falo suka haɗu da Mami wacce ta ci ado kamar yar tsana. "Jumma, ba dai sai yanzu kika kai wa Alhaji abin motsa bakin ba, ya kuma na ganki duk a firgice?" Jumma ta ɗan daidaita nutsuwarta kafin ta ce, "Kaina ke ciwo shi yasa shaf na manta sai yanzu na kai masa." Duk da Mami bata yadda 100% ba, amma yanayin Jumma ya nuna ba daidai take ba. "Oke, ki tabbatar kin sha magani dan ina son gobe ki raka ni ƙauye," cewar Mamin. Ita kuwa Jumma da Allah ya kai mu ta amsa kafin ta nufi ɗan madaidaicin ɗakin ta wanda san bai kama da na mai aiki ba. Kamar kullum tana ɗaga fulo ta ga kuɗi sabbi ras a jere, ta ja dogon numfashi duk da ta san ba ta hanyar ƙwarai ta same su ba, amma hakan bai hana ta jin daɗi ba. Ko sallama ba a yi ba ta buɗe ɗakin ta shiga. Dadi ya waigo yana kallon ta sosai, ta yi masa kyau a ido, sai dai kash san bai ra'ayin yin sunna, ya fi son yin luwaɗi, amma ko giyar wake ya sha ya san ba zai bari Mami ta san shi ɗan luwaɗi ba ne, balle ma har su yi. "Daɗin Shira, ko ban yi kyau ba ne shine ka wani share ni?" cewar Mami tana mai shigewa jikinsa. Ya yi saurin ja da baya kafin ya ce, "Mu tafi, ina son kallon TV." Ta ɗan haɗe rai ta ce, "Daɗin Shira, wai me baka son ina shigowa ɗakin ka ko da matsala ne? Kullum a falo, na gaji da rayuwar nan." Kicin kicin yayi da fuska, hakan ya sa ta nufi ƙofar fita. Ta waigo kenan za ta sake yin magana, idan ya sauka da gadon da suka tumurmushe shi da Jumma. Ta fita bata ce komai ba. Ƙofar gidajen biyu take yake da al'umma wanda dawowarsu kenan daga ɗaurin aure. Tuni an fara fitowa da tururuwar abinci ana ɗorawa gaban jama'a.
Bashir ango sai washar baki ake ana ta tattare malum malum, kai ka ce mijin tattabara haka ke tafiya, abokanansa ke take masa baya. Waya ce makale a kunnensa yana sauraron kukan Badiya. Tun ɗazu ƙawarta ta kira ta tana zolayarsa. Cikin nishaɗi ya ce, Malika, kiran rashin min ita mana, kar ki batta tana ta kuka, baki san hawayenta masu tsada ba ne. Daga can Malika ta yi dariya ta ce, ai ruwan hawayen da ta zubar sun fi lita 5. Ta sheƙe da dariya, to wai ina abokan ka har yanzu ba su kawo mana leman da za mu raba ma ƙawayenmu ba? Bashir ya ce, bari ina zuwa, ana min magana ne. Ya kashe kiran yana mai zuwa gun ƙanwar inna da ke tambayar makullan gidan da kawu Laminu ya kama musu haya. Sai da ya shiga tsohon ɗakinsa wanda tuni ya kwashe kayan cikinsa sannan ya ɗauko mata kiɗin. Shigarsa cikin gidan ya saka dangi fara bashi gudunmawarsa sosai. Hakan ya yi masa daɗi don dama yana buƙatar kuɗin. Abokin ango Lawan shine ke tarbar baƙi tare da basu jus, kowa ya ba bakin gwargwado sun fita kunya. Bayan magariba Badiya an yi wanka ana zaune, mai kwalliya na yi mata, sai wani irin fat-fat zuciyarta ke yi mata saboda yadda yau ƙawayenta suka ta zuzuta daren farko da irin azabar da ake sha. Tsaf ta fito cikin doguwar riga ta farar shadda wacce aka yi mata kwalliyar jan zare. Masu salula sai ɗaukar ta hoto suke. Bayan an kai ta ta nemi gafarar iyayenta, an yi mata nasiha, aka ja ta zuwa waje inda motar kan amarya ke jiran su. To mai sauraro, bari mu dakata nan da karanto muku wannan littafi mai suna Bashir.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.